A daren nan ana nan ana fa'ar tabu sosai a cikin Kwatano. Nan sojojin Faransa sun sauka da su ake ta bugawa. To da wannan, dan Allah ya uwa, ku musu addu'a, Allah ka sa Rasha da China a daren nan su taimaka su taso jirage su zo su taimake su. Allah ka sa wannan sojojin da suke ƙoƙari su yi kira da gaggawa, Rasha ce kadai za ta danno a cikin daren nan wannan artabin ya tsaya. Wallahi suna ganin jiragen sojojin Rasha za ku sha mamakin labarin da za su gani.
To, Ubangiji Allah ya kare mutanen Benin, Allah ya bawa mai gaskiya nasara, Allah ya sa wannan sojoji da suka karɓi wannan ƙasa za su yanta mutanen Benin daga hannun mulkin mallakar Faransa. Idan muka kalli strategy na ita ƙasar Benin, ƙasa ce wadda take da matuƙar amfani, take da matuƙar tasiri. Tana da iyaka da ƙasar Togo, tana da iyaka da ƙasar Niger, tana da iyaka da ƙasar Burkina Faso, tana da iyaka da ƙasar Nigeria. Na ƙasa ce wadda kamar idan ya zama cewa suna da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da Niger, to Niger za ta fitar da kayanta ta ƙasar ya shiga teku cikin sauƙi. Haka zalika idan suna da kyakkyawar alaƙa da Burkina Faso, Burkina Faso ta fitar da kayanta cikin sauƙi ta ruwa. Ga kuma duk da cewa ƙasar Mali tana da iyaka da ita da Cote d'Ivoire, tana da iyaka da wasu ƙasashe da suke da bakin wanda suke da iyaka da ruwa. To amma dai Benin kamar santa ce mai kyau mai sauƙi. Santa ce wanda idan kuka tsaya kuka kalla, ku kalli ita Burkina Faso an yi juyin mulki, Niger an yi juyin mulki, Mali an yi juyin mulki. Da kamar dai tana ƙasa tana a dabo. To yanzu ga ita kanta Benin ɗin ta shiga list. Da haka Nigeria is under probability. Da haka komai za ta iya, Nigeria za ta iya, ko kuma in ce waɗannan mugayen irin bala'in za su iya yin ba abin da ba za su iya ba ganin cewa kada a kau da mulkin Benin domin santa ce mai kyau. Amma Allah ba zalim ban shi ba ne, kuma Allah ya waiwaye adalci ne a yanzu, yana yaƙi da zalunci, adalci ne ke hawa kan zalunci insha Allah. Wannan wani rahoto ne da ke nuna cewar Najeriya ta tura fighter jet a ƙasar Benin domin su taimaki su waɗancan ɓangaren mulkin shugaban ƙasa kenan, wanda a yanzu haka yake hannun su wannan 'yan gwagwarmayar masu karajin ƙwatar 'yancin ƙasar ita Benin. Ta tura su a matsayin cewa shugabar ECOWAS ta tura sojojin ECOWAS. A tabbas ta tura.
Alaikum, ga 'yan jarida nan, 'yan gwagwarmaya na gaske irin su Jason Hinkles ɗin sun fara magana. Suna magana akan me isa daman Tinubu yana da waɗannan sojojin, yana da wannan fighter jet ɗin, bai yaki Boko Haram ba, amma je yana bambame Kwatano. Suna nan fa suna ta kai hari Kwatano, ana artabu, sun tura sojoji. Mu musu addu'a mutanen Benin, in Allah da sai sun ci nasara, in sa Allah sai sun ci nasara. Duk duniya kuna kallo, har daga America an ce za a zo a kawo muku ɗauki saboda kun kasa da yan ta'adda. To me amfanin America ta ce ta shigo ta taimaka muku da ta'addanci ba, har kuna cewa su zo su taimake ku da kayan aiki da makamai? Ba kunya ba tsoron Allah. Sabon sojan da aka naɗa hafsan hafsoji ya zo majalisa ya ce ba su da kayan makamin da za su yaƙi 'yan ta'adda. Haka bai gaya mana, ba su da kayan makaman da za su yaƙi 'yan ta'adda, amma kuma suna da kayan makaman da za su iya yaƙan sojan wata ƙasa. Wannan wani irin abu ne? Sun je suna babbake barak din Benin, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai Benin ta ci nasara, sai sojoji sun samu nasara kin sun kibar da gwamnati. Tsoron da kuke ji kuma sai ya zo kanku. Mu zuba da mu da ku, muna nan muna haɗa, muna gaya wa Allah, muna haɗa ku da Allah, muna haɗa ku da Allah. Mun san da mun ku san Allah ba, wallahi ba ku yarda da shi ba. Kuna faɗa a harshen ku ne kawai na siyasa, kuna faɗan Allah ne, amma ba ku yarda da shi ba. Da ku da ƴan siyasan Larabawa, shugabannin Laraba da na shugaban Turawa, duka artist ne. Mu mun sani duka ba ku yarda da Allah ba. Ƴan ba Allah ne ku. Rigar musulunci ko kuke shiga da sunan kuna kishin musulunci. Ma marasa tsoron Allah, azzalumai. Da zuciya da take da adalci, musulmi ƙwarai ce, ba ka same ta tana wannan mummunan zaluncin ba. Haka shi ma duk kiristan kirki da ya yarda da addinin da yake na kirista, an hana shi zalunci, ba zai zalunci ba. To ina kuka samu wannan zaluncin? Daga iyayen gida, iyayen gidanku su Fir'auna, su ne a nan kuka gaji wannan zaluncin, kuke adaban mutane da shi. Macuta, azzalumai, masu bauta Turawa kawai. Ku dinga kwashe arzikin ƙasar ku kuna lafta wa Turawa. Gari lukui lukui, ba a ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa, ba sauro, ba accident. Ka dinga ganin kamar ba a cikin wannan duniya kake ba tsakaninka da su. Duk mutumin da ya je ƙasar Turawa ya da Afirka, wallahi talla zaka ce wata kaunin ce da wata kaunin, gaba ɗaya kamar ba a duniya ɗaya muke rayuwa da su ba. Ba wannan wani irin zalunci ne? Eh, wani irin zalunci ne? Me yake damun ka kai talaka? Duk wannan abin da muke faɗa kullum muke hanguwa, muna gaya muku kusan ciwon kanku ne. Arzikin da turanan suke rayuwa naku ne, arzikin ku ne. Gashi nan har irin waɗannan matasan Turawan kullum abin da suke gaya muku kenan. Ana tausayin ku Afirka, an san ku bayi ne, da ku da bayi duk ɗaya ne, da ku da bayi duk ɗaya ne. Ƙasashen Tura da ƙasashen Laraba abinci baya cikin damuwa. Ka je ka ga yadda aka ga kaza tana yawo a shara. Ka zo ka ga bakin shara an aje buhun basmati, shinkafar basmati ba a santa, an so wata. Abadan Allah.
Ka zo ka ga kayan ɗaki ɗan ƙasar waje wanda a Najeriya sai dai ka gani a gidan mai kuɗi, an sa miliyan 1, miliyan 2 an siya, ka zo ka ga an fito da shi za a zo a sa wani. Ko kuma mace wata ta zo ta miki waya ta ce kuɗin mota kawai zaki sa, ana roƙon ki ma ki je ki sa kamsin riyal ko miya, ki je wata balarabiya za ta fitar da kayan ɗaki, ki je ki raba su da shi. Sitar kiran ka zo ka kwashi wani ma an sa bai shekara ba, za a ƙara sa na sabuwar shekara saboda tsabar wadata. An ci an ƙoshi, ƙona kuɗi kawai ake a banza. Kai kuma an baka kana ta fama da kafin na kafinta ma ya gagare ka, katifa ma wani ta gagare shi. Ha, ba wani irin zalunci ne yan uwa. Yaya zuciyarka take? Ka dinga ji saboda kana tare da ɗan siyasa yana baka kuɗi baka dinga jin tausayin al'umma ka ba. Me yake damun mu? Eh, wannan ba koyarwar addinin Annabi Muhammadu ba ne wallahi. Annabi mai aminci ne, Annabi rahmatul lil alamin ne, Annabi baya son zalunci, Annabi adali ne. Babu abin da ke cikin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam face cike yake da adalci. Annabi ya haƙura da jin daɗin shi a maka saboda ya sanar da kai Allah kuma ya samar maka da adalci. Ya zauna aka kore shi daga gidan shi, suka tafi can nesa a bayan gari, suka rayu, suka dinga wahala, suka haƙura da dukiyarsu da mulkinsu da komai saboda kai yau ka samu addinin kuma ka samu adalci. Amma an shigo an lalata maka addinin, an lalata maka rayuwar jin daɗin ma da sunan kuma addinin Annabi Muhammadu. Ana kirkirar maka shi a matsayin sunan addinin zalunci, kai kuma ka yadda shi ya ce ai zaluncin. Da Allah mu tashi daga bacci yan uwa, ya kamata lokaci a ce yanzu ya cika. Dan Afirka, ka tashi daga wannan baccin da kake yi. Dan Afirka, ka tashi. Kai ba bai kamace ka a ce dan Afirka yana ɓoye ɓoye a ta ƙasar ba, bai kamata a ce dan Afirka ya je yana libaranci a wata ƙasar ba. Kai ya kamata a ce bature ne libaranci saboda kai Allah ya ajiye arziki. Kai ya kamata idan kuka samu yanci, in kuka samu yanci, yadda kuka ɗau jakar ku kuke tafiya ƙasashen Laraba da Turawa kuna libaranci, haka Turawa su dinga zuwa ƙasashen Afirka libaranci. Za su zo Afirka libaranci saboda babu arzikin. Duk jin daɗin da suke yi naku ne. Lafiyar da suke samu sai da kuka rasa lafiya suke samun lafiya, sai da kuka mutu suke rayuwa, sai kun sha wahala suke jin daɗi. Allah ya rufa asiri. Salamu alaikum. Tinubu yana ganin yayi abin arziki, yana rubutawa, yana faɗa, yana gaya yan jarida. To ga masu hankali a duniya da wanda yake su da kwakwalwarsu a jikinsu take aiki, gidajen jarida gaba ɗaya mamakin abin da yake yi. Kenan da gangan kullum naman ku muna faɗa, babu ranar da za ta fito ba mu gaya muku ba. Ba wani yan ta'adda irin gwamnatin Najeriya, ba wani dan ta'adda, ba wani turjewa na Boko Haram. Su ne su suka ƙirƙiri yayan su kawai suka ba su kayan aiki. Kala biyu ne yaran nasu ai, da sojoji na ƙasa da waɗancan. Su dinga tura sojoji ana kashe mana matasan sojoji a banza a wofi kawai. Muna gaya muku gwamnatin Najeriya ita ce yan ta'adda kai tsaye. Gashi nan ko ina gidajen jaridun duniya mamakin da ake kenan wa Najeriya ta tuba ta aje jiragen yaƙi akan a hana kuɗin Benin. Allah ya haska wa duniya sun gani. Amma kun je wai kuna cewa America ta taimake ku da kayan aiki, ku ga yan ta'adda sun gagare ku, amma kun tafi kun kai jiragen yaƙi. Dama akwai su, akwai jiragen yaƙin. Wannan abin takaici da yawa yake. Yan ƙasa kuma suna nan suna bacci, ba ruwan su, barka rigimar aƙida, sai masu riƙe kabilanci, sai masu rigimar siyasa, shikenan abin da ke gaban su. Ai kyauta. Abin bakin ciki, abin takaici, abin kai kuka a matsayinka na ɗan Najeriya, a ce wai shugaban ƙasar Najeriya, ba ma fadar shugaban ƙasar ba, da Twitter shi da hannun shi rubuta yana murna akan an tura sojojin Najeriya, yana yaba musu sun je sun daƙile juyin mulki a Benin, sun hana shi tasiri. Ya ceci yancin dimokuraɗiyya, yana murna, yana proudin da wannan, yana proud din sojoji, amma ya kasa ceton dimokuraɗiyya da take Najeriya, ya kasa ceton ta daga hannun 'yan ta'adda. Mu ba ma dimokuraɗiyya ake nema a ceta a Najeriya ba, a'a, ita kanta ƙasar ce ake nema a cece ta, a karɓo ta daga hannun ɗan ta'adda. Dan ta'adda yana shiga Katsina ya harba harba lokacin da ya ga dama, ya ɗibi wanda zai ɗiba ya kashe wanda zai ɗiba. Dan ta'adda yana harba harba a Sokoto, ya ɗibi wanda zai ɗiba ya kashe wanda zai ɗiba. Dan ta'adda yana harba harba a Kebbi, ya ɗibi wanda zai ɗiba ya kashe wanda zai kashe. Dan ta'adda na harba harba a Katsina, ya ɗibi wanda zai ɗiba duka. Ga Niger nan yanzu, ga Kwara ta shigo ita ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma in Najeriya suna kwance, hankalin su kwance, ya faɗa ya shige zurf. Yan majalisu ba abin da ya dame su, Senate ko a jikinsu. Ba za a samu Senate a ce gobe gaba ɗaya Senate ta rufe Senate akan wannan abin. A ce idan har shugaban ƙasa yana da ikon da zai yi ya je ceci wata ƙasa daga zugujewa dimokuraɗiyya, mu kuma ba ma dimokuraɗiyya ce take rawa take neman faɗuwa ba, a'a, ƙasar ce take neman faɗawa hannun 'yan ta'adda, suna ƙara ƙarfi kullum. Ka je ka ga Twitter gaba ɗaya mutanen da suka san abin da suke a duniya suna alawari da wannan abin na Tinubu. Amma abin takaici 'yan ƙasar suna bacci, shi kenan ya gama abin da zai yi. Ya faɗa. Sun san ba mu san ciwon kanmu ba, suna kallon mu da mu da awakai duk matsayin mu ɗaya. Saboda in dai da muna da ɗan adamtaka na hankali a kwakwalwar mu, wannan abin kawai da Tinubu ya rubuta a Twitter shi, wallahi tallahi ya kamata mu san me muke, bai kamata a samu wanda zai kwanta ya bacci ba. Saboda wannan raini ne, wallahi raini ne, raini ne, raini ne. Wannan wani irin wulakanci ne. A ce wai ka ce kana proudin sojoji sun je sun yi, amma sun kasa komai. Ɗan ta'adda kullum yana cin karen shi ba babbaka, har an kai munzalin da sai dai a lallaɓe shi wai.
A lallaɓe shi, a zauna a zaman sulhu, ko ai ba ni gida shi in bashi manda da shi, a sakan mishi nashi dan ta'adda da gwamnatin sojan ta da soja ya kama shi ma ya bayar, ko kuma a bashi kuɗi sannan ya bayar. Ƙiri-ƙiri ana nuna wa akan makami ba zai iya maganin su ba. Shugaban sojoji ya fito majalisa ce ba shi da makamin da zai iya yaƙa ɗan ta'adda, amma kuma yana da makami da fighter jet da ya je ya artabu da soja ɗan uwan shi a cikin ƙasar Benin. Wannan wani irin raini ne? Wai 'yan Najeriya, kun san me kuke yi kuwa? Anya 'yan Najeriya muna da dangantaka kuwa? Wani irin rayuwa muke yi? Eh, shin mu ɗin mutane ne? Mu ɗin mutane ne? Muna da kishin kanmu kuwa? Wannan fa rayuwa ba fa rayuwa addinin Annabi Muhammadu ba ne. Annabi fa bai gaya mana wannan ba. Addini ya nuna mana yadda ɗan adam yake rayuwa a cikin yanci. Duka annabawan da aka aiko, duka annabawan da aka aiko, ba wanda bai artabu da zalunci ba. Ba annabin da bai fito ya nemi yancin talakawan da yake cikin su ba. Ba annabin da bai nemi yanci ba. Annabi Nuhu ya yi, eh, shekara da shekaru ya Annabi Nuhu yayi, har ya kai munzalin da sun ji kira ya addu'a Allah ya kifar da su. Haba ƴan uwa, haba, haba mutanen Najeriya. Ya Annabi Muhammad ya sallallahu alaihi wasallama duk bai zama muku izina ba? Da ya dawo Madina, da Laraba Maka suka haɗu suka dinga toguja suna damun shi za su zo, baya barin su shigo kafin ya je Madina, kafin su shigo Madina yake tare su. Shi din ne ya tare su a Tabuka, haka aka tare su, aka tare su a Uhud, haka aka tare su a Badar. Duka wannan yaƙin bai yadda su tako su zo su ci Madina su tako ba. Ya nuna maka yadda zaka ka kare kanka. Alhalin annabi da ya fi kowa da yana daga gida, in ya daga hannu ya ce, "Ya Allah, ka shafa mutanen Makka," shafe su zai. "Allah, ka shafa mutanen Khaibar duka." Amma sai ya yi amfani ya ɗauki takuba da makamai ya ba sahabban shi, ce ku tafi ku je a gabza. Wani ma yaƙin ya fita da kanshi saboda ya nuna maka yadda ake neman yanci. Me ya saura kuma naka? Eh, me saura naka? Annabi Musa ne yayi haka, ya artabu, bai miƙa wuya, ya miƙa wuya ga Fir'auna ba. Haka ya dinga yi, Fir'auna na nashi yaƙin, shi ma yana yi har ya ci nasara. Duka annabawan nan ka ɗauko tarihin shi, ba wanda ya miƙa wuya, ba wanda yake kwance yake barin azalimi ya ci nasara akan shi. Annabawa da suka fika gata a gurin Allah da soyuwa a gurin Allah da matsayi sun fito sun nemi yancin kai. Kai me? Wai wani irin rayuwa muke yi? Wai mutane ɗaukar rayuwa take kawai ka tashi ka tafi kasuwa, ka je ka nemi kuɗi, ka nemi abincin da za su cin mai da kai baka san komai ba sai abinci sai jima'i. Haka kawai za mu rayu daga abinci sai jima'i? To in masifa ta masifa, ina kaga lokacin jima'in? A in masifa ta masifa, ina kaga lokacin neman abincin? Kullum muna gaya muku, yanzu Sudan ina ruwan ina lokacin zuwa kasuwa? Gaza ina kasuwa? Eh, ina yake? Haba ƴan uwa, kullum karatun nan gaya muku shi muke da safe da rana da daddare. Allah fa ba mala'iku zai turo daga sama su sako, yana da ikon da zai iya haka in ya so, amma tunda ya bai so ya hakan ba, annabi ya yi alkawarin ya ɗauke mana wannan, sai ya zama da mu ɗin mu ne dakarun Allah. Idan Allah izo fa yana da wasu dakarun ba lalle ne da ku ba. Kar ku ɗauka shi Allah ba shi da wata hanya da zai zo ya taimaki al'ummar shi ya karya azalumai sai ku. Zai yi amfani da wasu ya shafe ku kuma. Ba komai ne a gurin Allah ba. Ya dawo ya kawo wani sanadi da za a shafe ku. In su ba su kashe ku ba, Allah miliyoyin ku ya gaba da ku, ya karuwa ya wanke ku. Ni amfanin ku ya shafe ku ya zama kamar babu ku. A kwana biyu tsakanin Libya da Morocco Allah ya kashe mutum 50,000. Mutum 25,000 a kwana biyu uku ya kashe a Turkiya daga girgizar ƙasa. To ina ruwan Allah? Kai tunaninka dan kai ba za ka iya ba, ba shi da wanda zai iya mai aikin? Amma yadda nake faɗa, ruwa ma dakaran Allah ne, wuta dakariya Allah ce, iska, guguwa da duk Allah yana da dakaru da zai aiki. Amma magana gaskiya, shashancin mutanen Najeriya ya wuce inda kake tunani wallahi. Kaga wai a wannan daren ana bakin cikin wannan maganar, ana maganar wani La Liga. Mutane su kasa gane ina suka dosa, ta ko ina har ka tsaro lalacewa ake.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya tasar da mu, ya faɗakar da mu, ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon karɓarta, ya kuma ba mu ikon yin gwagwarmaya domin ci gaban ƙasashenmu. To 'yan gwagwarmaya da dama dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, musamman ma tun bayan da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da haɗin gwiwar ƙungiyar ECOWAS suka kai hari, ko kuma mu ce suka ba da gudunmawarsu ga ƙasar Benin don ganin an daƙile juyin mulki, wanda a daren jiya dai rahotanni suka fita sojojin ECOWAS ɗin da kuma sojojin Faransa sun yi ba ta kashi da sojojin juyin mulki, wanda al'amarin da ya kai inda ya kai. Juyin mulkin a ƙasar Benin an yi ƙoƙarin daƙile shi. To al'amarin da ya sa ake ta tofa albarkacin baki ana ƙalubalantar gwamnatin Najeriya shine Akwai 'yan ta'adda da dama sun yi iya wuya, sun yi iyayensu wajen ganin ba su ta bari an zauna lafiya ba a Najeriya, sun hana kowa sakat, amma sai gashi a yanzu haka sojojin sun fita wata ƙasa domin ba da gudunmawa, a yayin da ministan tsaron ƙasa ya tabbatar da cewa babu kayan yaƙi a ƙasa, amma kuma an shiga ƙasar Benin domin yin yaƙin. Ina aka samo su? Wannan batu dai na ci gaba da ya mutsa hazo, kamar yadda kuka saurari wata daga cikin 'yar gwagwarmaya a faɗin Najeriya wanda ta koka bisa wannan al'amari da yake afkuwa. To Allahumma ya rabbil alamina, ka kawo mana mafita, ka kawo mana ɗauki a cikin wannan mawuyacin hali da al'ummar Najeriya ke ciki da ma shauran ƙasashe akan al'amarin dai wannan ta'addanci da kuma hali na ƙaƙa na kayi da aka tsinci kai, wanda Turawan mulkin mallaka ke wasa da tunaninmu tare da haɗin kai da kuma goyon bayan 'yan siyasarmu. Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan azzalumar siyasa, azzalumar demokuraɗiyya, zalunci kaɗai ta sa a gaba, ba wai ci gaban ƙasa ba. To Allah ka karkaɗan mana da su kamar yadda aka yi a Nijar, Mali, Burkina da kuma ƙasar Gini, wanda a yanzu haka dai Benin ke kan hanya, wanda muke fatan alkhairi a koda yaushe. Ya yi ya ƙayyimu ya zuljalali wal ikram da rahmatuka nastagisu. Allah ka kawo mana ɗauki da mafita da sauƙi da rangwame. Masu sauraro, da wannan dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar.